Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanta muku littafi mai suna Yarda Ce Sila. Zaman Shukuriya. Wani irin zama Shukuriya take yi a gidan Mimi, kyara da tsangwama da duk wani nau'i na hantara ta azabtarwa yi mata take, ba ta ko tausayinta, sai ta yi abinci amma ta tashi da kanzo ga zagi da hantara kamar za ta kashe ta. Hakan yasa ba ta da wani kuzari ko walwala mai ƙarfi cikin gidan, komai a tsarke take yin sa. Yanzu za ta hau aibata ta kamar in ta yi baƙi. Hakan yasa ba ta da abin saurare sai yawan kallon labarai da rana, ko kuma ta tafi lambun cikin gidan ta yi ta sauraron kukan tsuntsaye, da dare kuma ta ɗauki Alƙur'ani. A irin hakan ta yi sabo da kallon tashar Fikira, wani shiri da suke duk Asabar 8 na dare game da lafiya. Shirin yana ƙayatarwa sosai. Mejoti, ina mamakin yadda kake samun kuɗi masu yawa haka. Rahama kenan, ai abin sirri ne kawai, ko kina sha'awar harkar ne? Kin san akwai mata ciki. Ina sha'awa mana Mejo, ka san ni da kuɗi ba ma wasa. To kar ki damu Rahama, tunda kina da ni, amma fa muna buƙatar sirri. Shikenan nawa. Lauje cikin naɗi. Momi ta sha jiki sosai kamar ba za ta yi ba, sakamakon jininta da ya hau har ya kusa taɓa mata zuciya. Likitoci sun tsaya kanta sosai, an yi sa'a ya sauka har an sallamo ta ta dawo gida. Sai wasu matakai da suka ɗora ta a kai, daga kan abinci zuwa yanayin bata mata rai. Tunda Momi ta dawo, tsakanin Kanal da Sai babu wanda take wa magana mai daɗi. Lamarin ya dami yaran matuƙa, duk su rasa walwala da nutsuwa. Saif kuwa ko haɗa hanya ba ya yarda su yi, fitar kuma ya daina kwata-kwata, saboda abin da yana so yana samun sa a sadaka, har gida ya more cikin ɗakin sa cike da sirri. Haka kayan korawa yana da Mudi mai gadi. Ranar kwana na 7 da dawowar Momi, bayan sallar isha'i suna zaune a falo. Maman Safiya ta shigo, kai tsaye ɗaki suka wuce da Momi. Mima ta taɓe baki har suka wuce. Ita dai tana takaicin tarayyar mahaifiyarta da maman Safiya, ko kaɗan matar ba ta kwanta mata ba. Suna shiga ɗakin ta zauna bakin stool tana duban ta. Jiddan sojanta ya ne na ga kira afujaja. Haɗe fuska ta yi, ki bar ni, cike nake da shi wallahi, dama na ga message da dama a wayarsa kwanaki kafin tafiyarsa, ban yi magana ba na share, amma yadda suka shaƙa min haushi shi da ɗansa zan nuna musu iyakarsu. Ke ƙawata, kar fa ki yi tsiya, wallahi fasa ƙwan zan yi, kowa ya huta. Sun jima suna maganganu, tana kitsa mata ƙarya da gaskiya. Suka fita har shewa suke. Mima ta ja tsaki, kawai wautar Momi take gani muraran. Bayan fitar maman Safiyan, Momi tana zaune a falo, Mima da Shukuriya na zaune. Shukuriya na taimaka mata tana assignment. Aliyu da Nawaf kuwa sun yi bacci kwata-kwata, yaron ba su da wani kuzari. Rashin Sadiq ɗin Kanal ne yayi sallama ya shigo, duk suka miƙe suna masa sanda zuwa. Momi ko miƙewa ta yi za ta bar falon, ya kaurara murya, Jidda, kar ki bar falon nan, umarni ne na baki, ina son magana da ke. Cikin sanyin jiki ta zauna, suka miƙe za su bar wurin, ya dube su, ku zauna. Ba musu suka zauna. Shukuriya ta ɗago a razane, na'am Abu, jikinta har rawa yake. Ko za ki iya faɗa min tsakani da Allah, kamar yadda kike ce Saif ya je aiki a ranar da aka shigo, haka ne ko tsarin ki ne? Abu ai ya je, kuma aikin na kwana ne ko Momi? Momin ta kafe ta da ido, bata tanka ba, amma mamaki take yadda aka yi take neman kare Saif, ko dan ta ga Kanal cikin fushi. Mima kefa, haka ne Daddy baya nan. Ƙarya kuke, ya faɗa cike da fushi da ɓacin rai, ya maida dubansa kan Momi. Na ji bayanin komai game da abin da ya faru. Mamaki ya kama su, suka soma tambayar kansu ina ya ji. Bai bi ta kansu ba, ya ci gaba. Rashin kwanan Saif a gida shi ya tunzura ki har kike gaba da mu, wanda kike duban mu matsayin silar rasa Sadiq. Baki laifi ba, amma kin sani sarai ba na gari, kin san haɗarin da nake ciki, kin san inda na je, sai dai zan ɗauki matakin da ya dace. Daidai lokacin Saif ya shigo, yana cikin shigar kayan aiki, ya yi kyau ainihin. Wata muguwar shaƙa Kanal ya yi masa. Da ka nakasa mini iyalin, gara ni in nakasa ka. Shaƙe shi yayi, ya soma wani kakari da gudu. Shukuriyar da Falmata da Mima suka riƙe shi. Daddy, kar ka kashe shi dan Allah, sai baka da amfani a wajena, gara in gama da kai in huta da ka kashe mini iyali na, kai din bara gurbi ne a cikin mu. Momi da ke zaune ta ɗaga murya, idan ka kashe yaronka kai ne da asara, bani da wanda suka zamo tilashi na, su ne na wallahi. Cak ya tsaya yana dubanta da idanunsa da suka kada suka yi jawo da su, muryarsa na rawa. Jidda, ƙwarai na faɗa maka, wanda suka zamo tilashi na su ne nawa Kanan. Ga mamakin sa hawaye ya share ya bar ɗakin. Mima ta fashe.
Da kuka tana duban momin kamar za ta tanka, ta kasa, ta wuce ciki. Nan suka barta, ba su san adadin lokacin da suka ɗauka ba. Gaba ɗayansu haka suka kwana, kowanne zuciyarsa cike da tambayoyi kala-kala. Washe gari gidan babu wani kintsi, Kanal ko karya kumallo bai yi ba ya fita. Saif kuwa kwana yayi kuka, tunani yake kala-kala, shin wace ce mahaifiyarsa? Me yasa momi yin wannan furucin? Cire shi ta yi cikin 'ya'yanta ko kuma da gaske ita ɗin ba mahaifiyarsa ba ce? Amsar da ya kasa samu kenan ya tattara ya watsar. Yau hatta barasar ma kasa kurɓata yayi. Kwana yayi bai rintsa ba. Haka ma washe gari duk gidan a hautsine suka tashi. An samu kwanaki gidan babu wata nutsuwa bare kwanciyar hankali. Gaba ɗaya Kanal ya sauya, Nawaf da Aliyu kaɗai ke ganin dariyarsa. Abinci baya ci, ba wanda yake sanin fitarsa ko dawowarsa sai ya so. Lamarin ya damu momi, ko ɗakinta baya kwana. Yadda ta san Kanal mabuƙaci ne, bai nemi hakan ba. Tuni ta soma zargin ko yana kauce hanya ne, hankalinta ya tashi. A ranar kwana na 10 ne momi ta daddafa ta shiga gidan maman Safiya, ta ware mata zare da abawa. Bayan ta ji komai ta numfasa, ina kike ganin yana zuwa? Ina fa jiddan sojanta? Ni ina hasashen anya ba yaran nan yake laɓewa ba kuwa. Gabanta ya faɗi. A'a maman Safiya, a'a me ko gaskiya, kin san duk barikin nan babu bazawara sai ni, ni kuma me zan yi da sojanki? Babu yaran mata sai su. To kina ganin ya aje dan kwale a gida zai fita daji ne? Gaba ɗaya gumi take tana kai komo, zuciyarta na harbawa da sauri da sauri. Miƙewa kawai ta yi ta bar gidan, tana fita ta saki dariya ta furta, mu je zuwa. Waya ta ciro ta danna kira, ke ta hannun damar na kunna mutuniyar mu haɗe anjima. Oke to kin san kuwa ina neman ki. Safiya sauya sosai anti, ki bari kawai, dama na ɗaga ƙarar yin message amma yau zan tura mai zafi guda ɗaya. Dariya suka yi gaba ɗayansu. Ta katse kiran, wata wayar ta ɗauka ta rubuta saƙo ta tura kamar haka: Gaskiya Kanal kai na daban ne, iya kwanaki biyun nan da ka ƙanƙame ni zumarka na tsumi da yawa, ina ma zan dawwama matsayin taka wash ni ka dawo. Lokacin da saƙon ya shigo wayar Kanal yana wanka, daidai lokacin momi ta shiga ɗakin tana muzurai. Da sauri ta ɗaga wayar da ke yara tana buɗewa, ƙirjinta ya yi mugun bugawa. Da sauri ta yi kwafi ɗin lambar ta bar ɗakin tana rawar jiki. Tana tsaye duk tana duban abin da ke faruwa, ta sheƙe da dariya ta wuce ta hau bincika lafayoyinsu har ta samu nasarar ɗauko wadda take nema ta ajiye, ta hau kitsa yadda za ta fice anjima. Kanal na fitowa kiran gaggawa ya same shi daga ofis ɗin General kan wasu kayan aikin da suka shigo. Kaki kawai ya sa ya kwashi wayoyinsa ya wuce. Momi tun da ta koma ɗakinta kiran lambar take amma an ki ɗagawa. Tsaki ta dinka jerawa mai sauti kamar za ta tsinke harshenta. Daga bisani ta fito ta nufi ɗakinsa. Abin takaici baya nan har ya fice, kawai sai ta ƙaddara wurin ta ya tafi. Zama ta yi tana gurshe ƙyan kuka kamar ƙaramar yarinya. A haka maman Safiya ta shigo ta same da ƙyar ta lallashe ta ta fice tana murmushin ciki ranta. Harabar kulob ɗin cike take makil, ta ratso gun cikin tafiyar ɗaukar hankali. Kai tsaye wata kujera ta zauna wadda ke ɗauke da mutum guda. Ɗagowa yayi yana duban ta, idanunsa jawur. Lafiya Saif? Huci yayi mai zafin gaske. Daɗi ya matsa mini da yawa, zan bar masa ƙasar kawai. Dalili? Ɗazu ya kira ni yana jaddada min in fitar da matar aure, ni kuma ban shirya aure ba. Zara idanu ta yi tana duban sa, zuciyarta na bugawa da gudu gudu. Guduwa fa kace, ni kuma in je ina? Gaskiya da sake. Wani mugun kallo ya watsa mata. Ki je inda ya fiye miki malama. Me kake nufi Saif? Abin da kika zarga kina nufin zan rayu da ke ne? Karfa ki manta yar gudun hijira ce, banda ma abinki ai taimakon ki na yi, kuma dan kina kabila ta ne nake bin ki, bana neman mace sai wadda ta kasance baturiya ko kuma yare, shi yasa dole in bar Najeriya ina missing Tina. Wallahi baka isa ba, Allah sai na tona asirinka, sai dai in tsine ma zai yi ya tsine maka wallahi. Kar ki soma, wallahi tsab zan kau da ke a doron ƙasa. Gaba ɗaya hankalinta ya tashi, amma ganin in ta ɗaga hankalinta ita ce a ruwa yasa ta miƙe ta bar wurin. Ta san in ta biye masa za su haura ne, ita kuwa babban tashin hankalinta kana lesan tana tare da Mejo da kuma gudan jininsa. Ta kaɗe, ta san ƙila ma ya iya kashe ta. Cikin kulob ɗin ta nutsa neman maman Safiya, amma babu ita babu dalilinta. Da ƙyar ta samo ta a wani ɗaki mai namba 4. Tana shiga fashewa ta da kuka tana bata labarin yadda suka yi. Murmushi ta yi tare da miƙewa ta yi tafiya ɗaya, biyu zuwa uku ta juyo. Na san za a rina an saci zanin mahaukaciya, ki manta babu lamarin Saif. Zara idanu ta yi. Nufi na ki cire ma ranki aurensa kawai, ki shiga ki fitini rayuwarsa, hakan zai sa mu ruguza farin cikin gidan. Yadda Hauwa ta ɗora muku tsana yasa kike ganin ta ta dame ki, ta hana ki rawar gaban hantsi. Burin ki ne a yanzu goge ƙaunar da Kanal yake yi mata. Muna gab da nasara, ni kuma burina shine auren Kanal. Ta gaba ta rago za mu shirya mata, ki bar komai a hannuna, ungo wannan ki sha ki ji sauƙi. Ƙurawa kwalbar idanu ta yi, zuciyarta na kai komo kanta amsa Ko kar ta amsa. Hannu ta kai ta karɓa ta kafa kai, bata saurara ba sai da ta riski babu komai cikin kwalbar kan nan ta miƙe. Mu je ki maida ni, kar in bugu in kasa komawa. Tafiyar mintuna 10 ta kawo su barikin. Ta ƙofar baya ta lallaba ta shige. Mudi mai gadi ya yi ya rufe, sake rufe kanta ta yi da lafayar sosai ta nufi ƙofar babban falon ta wuce. Yana daga bakin windo ɗinsa yana hango komai, ƙirjinsa ya dinka bugawa. Da sauri ya fito ya nufo falo, bai ganta ba, kai tsaye gun mai gadin ya nufa, fuskarsa babu annuri ya nuna shi da yatsa. Ashe zaka iya ha'inta ta, ashe kai munafiki ne, wace ce ta shigo yanzu? Cikinsa ya kaɗa, dama irin wannan ranar yake jira, ga dama ta samu. Ya takure yana makyarkyata har da matse hawaye. Yallaɓai, ka yi haƙuri, ba a son raina ba ne, ta gargaɗe ni muddin na ki aikata hakan za ta mini sharri ka kore ni, tunda ka yarda da ita baka yarda da laifinta, kowa ma takawa take. Wace ce? Ya faɗa cikin fusata. Shukuriya ce, ya faɗa da rawan murya. Wata muguwar sarawa kansa yayi, sai baya kawai bai sake tankawa ba. Falon ya ƙarasa da ƙyar yana jan kafafunsa ya zauna saman kujera, ƙirjinsa na harbawa sosai, kansa na juyawa. Tunani yake mai zurfin gaske kan wannan wace irin rayuwa ce, yarinyar da ya yarda da ita ya yaba da ɗabi'unta ita ce take ha'intarsa. Ya kai minti 15 nan zaune ya sake jin motsin buɗe ƙofa, ya yi miƙe ya sake leƙawa. Karab idanunsa suka hango masa Sef ya fito mota sai tangaɗi yake. Ya ware idanu sosai duk da sarawar da kansa yake yi, idan ba gizo idanunsa ke masa ba tangaɗi ya hanga yana yi. Wani abu ya tsirga masa a fili ya furta, Shukuriya da Sef za ku kashe ni. Da saurinsa ya juya, zuciyarsa na bugawa, ya kama handle ɗin ƙofar ɗakin su Shukuriya zai buɗe ƙofar, ya murɗa ya shiga. Daidai lokacin Shukuriya ta fito wanka ɗaure take da tawul, ya yi saurin juyawa sai suka yi karo da Momi wadda ke bin bayansa tun shigowarsa. Shi ko takaici ne ya kama shi, ya tabbata Shukuriya ce ya gani ta dawo tun daga ta ta fito wanka, ita kuma mamakin me ya kawo Abu ɗakin take a wannan lokaci. Ko ma ka aikata abin da kai niyya, ya za ka fasa? Ai yau za a yi ta ta ƙare, domin ranar da na sani ce Kanal. Das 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 gabansa ya faɗi. Ta ƙarasa tana murmushi, dama nan ne wurin rage daren naka? Ya kalle ta da mamaki, ta ɗaga kai. Ƙwarai na gano bakin zaren Kanal, ka cuce ni da ka bi yara irin wannan da babu tabbas ɗin lafiyarsu, gara ka fita ka auro mini ko da bazawara ce in huta fargaba. Ta juya zuciyarta na zafi, ta shaƙo Shukuriya ta buga ta da bango. Take ta ƙwalla ƙara mai ƙarfi, gaba ɗaya Falmata da Mima suka farka a burkice. Kanal ya kalli yanayinsu ya ɗauke kai, fita ta kuma shaƙo ta ta saki ihu. Da sauri ya yi nufin toshe mata baki, amma ina, sai da ta yi maganganu take faɗa masa marasa lissafi. Da ƙyar ya ja ta zuwa sashin su ya samu kulli. Dukan ƙofar take tana kuka kamar ƙaramar yarinya, amma ba shi da alamun buɗewa. Mima ce ta miƙe ta shaƙo Shukuriya, idanunta duk a burgice. Me kika yi wa Momi? Bata bata amsa ba, ta fuske jikinta ta saka riga mara nauyi ta zauna ta doka uban tagumi. Hawaye ne fuskarta wani na bin wani kamar an balle famfo. Kunci ya cika zuciyarta, ta gama amanna farin ciki da walwala ya ƙaura daga duniyarta. Duniyarta bakar duniya ce mai cike da santsi da ƙwayoyi. Ta yi adabo ita da farin ciki tunda har ta rasa yarda daga uban ƙwarai kamar Kanal. Zuciyarta ta dinka zafi, ta dinka jin anya bata fi kowa asara a duniya ba. Me yasa ta yi wasa da damar ta? Tabbas Mejo ya cuce ta, ya yi mata bakin fentin da zai ruguza rayuwarta da ta yi mata saura. A fili ta furta, kaddarar da ta raba ni da iyalina ita ce farko cikin rayuwata, amma ar da ta watso rayuwata cikin ahalin Bamawa ita ce mafi muni gare ni, domin ta zamo tauraruwa mai wutsiya gare ni wadda duhunta ya zame mini kamar bakin kumurci. Mima ta dube ta a lalace, ko ɗaya Mariya, ahalin Bamawa ba su cutar da ke ba, bare daɗi na kansa. Ke dai kika cuci rayuwarki. Abin da baki sani ba shine ba daɗi ne kaɗai ya san kin zama farkar Mejo ba, hadda ni. Ido ta ware tana dubanta, bakinta na rawa yana maimaita kalmar haddake haddake. Oho, ta furta tare da juya mata baya. Kawai sai ta fashe da kuka mai sauti. Kwana ta yi kuka, kanta ya dinka ciwo mai zafi har ba ta gani. Kanal yana ta zagaye ya kai mari ya kai goro cikin ɗakinsa. Tabbas lokaci yayi da ya kamata ya ɗauki mataki kan Shukuriya. Allah ya gani ya yi iyakar iyawarsa wurin kulawa da tarbiyyarta, amma ta rasa abin saka masa sai wannan babban tashin hankalinsa, rashin yadda da ya hanga kwance cikin idanun jiddansa. Take kansa ya ci gaba da sarawa, zuciyarsa na zugi sosai. Ya so haɗa iri da Shukuriya, amma yana ji yana gani ya zama tilas ya maye Falmata a gurbinta. Ya tabbatar mutum a fuska ba mutum ba ne har sai ya mu'amalance shi. Tsakanin Momi da Shukuriya da Kanal babu wanda ya rintsa, haka ma Falmata da Mima. Momi takaicin duniya ya ishe ta, ta kasa nutsuwa. Tunani take yadda batun maman Safiya ya kasance gaskiya. Zuciyarta ta yi zafi, ta Fara tunanin shin sakonnin da ke shigowa wayar Kanal ma na Shukuriya ne. Sai asuba ta ji motsin fitar Kanal, ta dinka kwala kiran Mima har ta ƙaraso. Cikin hanzari ta jefa mata mabuɗi. "Buɗe ni kafin daɗin ku ya dawo." Da hanzari ta buɗe mata ƙofar, ta fice gudu gudu, sauri sauri ta faɗa ɗakin su. "Zo ki bar mini gidana, annamimiya, bakar mu ayaba, mugun iri, ke ga ki jiri ba jirin da ba, amma kash, baƙin hali ne da ke, kin zalunce ne, ki rasa wanda zaki bi sai Kana saboda baƙin hali. To duk message ɗin da kike masa na gani kuma na bincika, layin ki ne na ƙaramar wayar hannunki. Allah ya kama ki, ki tashi ki fice gidan nan ko na yanka ki." Ta faɗa tana nuna ta da wuƙa mai kaifin gaske. Tuni Shukuriya ta yi waje da gudu tana kuka. Mima duk da tana jin haushinta sai da ta bata tausayi. Falmata na share ƙwalla take tana faɗin, "Haba Shukuriya, me yasa zaki mana haka?" Ficewa momin ta yi saboda yadda kanta yake ciwo. Mima kuwa ban ɗaki ta faɗa. Falmata na ganin sun ba da baya ta yi sakaro tana mamaki. Kanal bai dawo gida ba sai da gari ya yi haske, nan ya samu mummunan labari mai firgitarwa. Iya tashin hankali ya shiga damuwa, jikinsa ya yi nauyi, ya dinka jin kafafunsa na riƙewa, kansa na sarawa, ga jiri na ƙasarsa. Da ƙyar Saif ya riƙe shi ya zauna. Lumshe idanu ya yi, waya kawai ya ɗauka ya soma neman layin Kaftin Kamal da Abdul Yassar. Ya faɗa musu su baza neman Shukuriya, amma har yamma ba a ganta ba. Har tashoshinsu da kasuwanni kafin dare zazzaɓi ya rufe shi. Duk yadda Momi ta kai ga shariya sai da ta shiga lamarin kulawa da shi, amma ya nuna baya buƙata. Mima da Aliyu da Nawaf kuwa sun kasa kai ko lomar abinci, sai lahainiya suke da yunwa. Gaba ɗaya gidan babu nutsuwa, sai kasa fita aiki yayi. Falmata kuwa gata nan gata nan ne dai. Ƙarfe 11 Kanal ya ji dama dama, ya miƙe zai yi alwala, take jiri ya ɗebe shi ya yanke jiki ya faɗi. Cikin tashin hankali suka yi kansa suna ihu. Da ƙyar Saif da Kaftin da Momi suka kama shi aka sa shi cikin mota sai asibiti. Sai da ya kwana ya yi ni bai san wanda yake kansa ba. Momi ba ƙaramin tashin hankalinta yayi ba, duk sai ta shiga nadama da dana sanin mara amfani. Yarda da amana ita ce ginshiƙin zaman auren su, amma yau duk ta watsar da wannan damar. Tana ji ta tsani kanta, da wani ido za ta buɗe ta kalli Saif? Haka ma Kanal da yake mata kallon mace ɗaya tamkar da dubu ba ma goma ba, wani ido za ta buɗe ta kalli Shukuriya da ta zamo tamkar baiwa wa hidimarta da yaranta? Kanta ya yi nauyi, ƙirjinta ya hau bugawa, lokaci ɗaya ta soma wani bahagon tunani. Washe gari da wuri suka wuce asibitin, dukkansu sun yi jugum-jugum da su. Bayan Saif duk ya kaɗe, wata irin ana yake ji yana ƙara yi wa Shukuriya, duk ita ta assasa musu wannan masifa. Kawai tunanin hukuncin da zai yanke mata yake. Sun hallara baki ɗayansu, Momi da Nawaf da Jangwarzo da Mima da Mimi da Moma da Falmata da kuma Saif. Kanal na zaune yana duban su ɗaya bayan ɗaya, ƙwalla ce tare cikin idanunsa sakamakon ganin kowa amma babu Shukuriya. Zuciyarsa ta dinka birkitaccen tunani, kila tana hannun Mejo, kila kuma sansanin su ta koma, amma kuma Abdul Yassar ya bashi tabbacin har sansanin su sun je. Nan ne gwiwarsa ta sare, ya riƙe kansa da ya sara, hannu ya kai ya kamo hannun Momi, da idanu ya nuna mata Nawaf, ta kamo shi ta haɗe hannayensu, ya riƙe hannun kam, numfashinsa ya dinka fita da sauri da sauri. Daidai lokacin aka turo ƙofar ɗakin, Maman Safiya ce, bayan ta wasu mata ne guda biyu, da tsohuwa sosai da kuma dattijuwa kamar Momi, dan dai Momi ta fi ta kyan jiki da zubi, kuma hutu yana ɓoye girmanta sosai. Tun kan su ƙaraso ta shaida su, haka Kanal, amma shi haɗe fuska yayi yana kawar da kai sakamakon jin ƙirjinsa kamar zai buɗe dan zafi da raɗaɗi. Lokacin da suke ƙarasowa dafe ƙirji yayi ya dubi Sef, "Idan kana so na matsayina na mahaifinka, kada ka bari mataccen su ƙaraso, za su iya zama ajalina." Kafin ya rufe baki Sef yayi kansu tamkar karnuka, haka yake korar su. Momi na tsawatar masa, amma ko a jikinsa bai ma juya ba, kawai burinsa faranta wa Kanal. Duk ƙoƙarin matan da Maman Safiya na su ƙaraso abin ya ci tura, haka suka juya. Momi ta shaƙa ta rasa hukuncin yankewa, bata san sanda ta furta, "Shikenan Sef, nuna wa duniya ba ni na haife ka ba, ban da iko da kai." Kuka ya ƙwace mata cak lokaci ɗaya, ya dakata yana ƙare mata kallo, kansa yayi wani irin nauyi tare da bahaguwar sarawa, ya kankance idanu yana duban ta, zuciyarsa na harbawa ta tsinke gaba ɗaya. Ya gama yarda akwai maƙarƙashiya, haka kawai Momi ba za ta kuma wannan furucin a kansa har karo uku ba, ina akwai lauje cikin naɗi. Maman Safiya kai tsaye gidanta ta nufa da su Hajja Saratu, kuka kawai take. "Hajja, kin cuce ni, ki duba ki gani, ɗana na ciki na ne yake korata bisa umarnin mahaifinsa. Hom bayan Allah, da za ku ji shawara da na ce ku daina ganin laifin Kanal, kuna ji ana faɗin mijinta ce, to shi Kanal mijin kafin ta ce ne, ita take sa shi duk abin da yi muku a baya da ma yanzu ita take sa shi." Jinjina kai suka yi alamun gamsuwa da batunta kafin su buɗe baki Momi ta shigo, wadda tun fitar su ta biyo bayan su. Ba karamar kaduwa maman Safiya ta yi ba, zatanta ta ji me ta ce, amma sai ta hangi akasin haka. Kai tsaye babu wadda ta tankawa cikin su ta shiga ɗakin maman Safiya ta biyo bayan ta. Maman Safiya na zo ne kan ki taimaka ki riƙe su Hajja, kar ki bari su yi nisa, don Allah ki yadda wannan karan sai na ja hankalin Kanal ya amshe su a matsayin dangi. Dole Saif ya san komai, na gaji, ina son yara na su rayu dangin uba kamar kowa. Kar ki damu jiddan sojanta. Kada kai ta yi ta fice tana ɓoye hawayenta. Karo na biyu babu wanda ta kula cikin su. Hakan ya ƙara tabbatar musu da furucin maman Safiya. Kwanaki 2 tsakani aka sallamo Kanal. Cikin ikon Allah ya samu sauƙi sosai, ya tattara komai ya ajiye bisa bayanin da likita ya yi masa na zuciyarsa na gab da kamuwa. Hakan ya sa ya haƙurewa kansa kowace damuwa, ya rungumi iyalinsa, addu'a yake Allah ya shirya masa Saif ya kuma tsare masa Shukuriya. Sai da ya ɗauki matakai da dama game da gidan. Da farko ya sauya mai gadi, wani dattijan kirki ya samo. Duk da babbar ƙofar barikin su akwai masu gadi, to kowace ƙofar sashi suna da nasu mai gadi. Mutumin tsohon soja ne, ya ƙware a harbi sosai amma baya kwana. Abu na biyu, ya sauya direba da duk ma'aikatan gidan. Hakan ya taɓa ran Momi, amma da ke tana da tabo wurinsa kuma ta ga ya danne bai ɗaga maganar ba, sai ta haƙura baki ɗaya ta sa musu idanu. Ita kanta sai yanzu take hango wotarta gaba ɗaya, domin hatta manta rabon da ta shiga kicin. Amma rashin Shukuriya yanzu ita take shiga, don ma Nawaf Mima na kula da shi. Falmata kuwa cangal ba ta yi, ko da sa ta aka yi amsar ɗaya ce, ban iya ba. Sarƙaƙiya. Zaune yake a ofis ɗinsa ya yi zugum yana tunani. Ta turo ƙofar ta shigo, ya miƙe zumbur yana nuna ta. Rahama, wai ban yi miki shamaki da ofis ɗina ba ne? Na fahimci so kike ki ja min masifa ko? Dariya ta yi mai sauti. Kana tunanin shigowa sassanka zai mini wuya ne? Ina da irin su mai joti a hannu. Jikinsa ya yi sanyi sosai, ya dinka dubanta da wani irin yanayi. Me kike buƙata ne yanzu? Aure nake so ka yi Kanal. Baki isa ba wallahi, ai kuwa zan kunna maka wutar masifa ta, ko in ce zan ƙara izata tunda na daɗe da kunna ta cikin gidanka, kuma makashinta yana tare da kai, shine ke tafarfasa ta, kake hangen kanka tamkar kana kabari duk da kana tare da sanyin idaniyarka. Kafin yayi wani yunkuri ta fice daga ofis ɗin, karab akan idanun Mima da ta nufo zuwa ofis ɗin mahaifin nata. A cikin sanyin jiki ta yi baya ta koma tana dafe kai. Tambayar da ta fara zuwar mata, shin wai menene alakar matar nan da ahalinta ne? Haske ya bayyana tunda ta soma bayanin kansa ya ɗaure, zuciyarsa ta yi ɗaci, kansa ya yi nauyi, ya dinka duban maman Safiya da jajayen idanu kamar zai haɗiye ta. Yanzu su suna ina? Sun bar gari tun washe garin ranar saboda mahaifinka yana kan turbar ziga yaƙi sauraron su. Kai shaida ne a gabanka, kai yasa ka kore su. Kin tabbata an yi haka? Kun tabbata Momi ba ita ce mahaifiyata ba? Kun tabbata ita take sa Daddy wulaƙanta mamana? Kana mamaki ne? Ina yi saboda tun tashi na ban san wata uwa ba sai ita. Ko da hakan zai iya dogara ita ce mahaifiya ce. Karki ruɗe ni kan abin da ba haka ba ne. Wasu hotuna ta miƙa masa, ya ƙura musu idanu. Tabbas akwai irin hoton a ɗakin Kanal, amma me yasa Kanal bai taɓa nuna masa ainihin mahaifiyarsa ba? Me yasa yake gudun dangin? Zuciyarsa ta amsa da Momi ce. Wani zafi ya ji ƙirjinsa na yi, ya miƙe yana huci, ya shafi kyakkyawar fuskarsa tare da rasan leɓɓansa jajaye da su masu taushi. Wani kallo ta watsa masa, ya miƙe, idanunsa har ba sa gani saboda tashin hankali. Ya nufi cikin gida, har tangaɗi yake. Kanal na zaune, Nawab na gefensa suna matsa masa ƙafa shi da Jangwarzo. Saif ya shigo yana huci, ya nuna Kanal. Daddy, wace ce mahaifiyata? Tambayar da yanayin da ya tambayar ya bashi mamaki. Uwa uba kuma babu ko sallama, gashi tsaye ƙiƙam a kansa. Murmushi yayi. Daddy, ka faɗa mini ta wace hanya ka same ni? Wace ce mahaifiyata? A zuciya Kanal ya miƙe, sai ya kama hannun yaransa da niyyar su bar wurin. A sukwane Saif ya sha gabansa yana nuna shi da yatsa. Wata zuciya ta yunƙuro masa, ya tankaɗe shi ya kifa, take hannunsa ɗaya ya karye bal, ya sa ƙafa ya take shi ya yi ƙaras mai sauti. Da gudu Momi ta fito ta riƙe Kanal. A zuciya ya tankaɗa ta, ta kifa cikin fusata, ya nuna ta da yatsa. Kin manta kin tunasar da ni ba ɗanki ba ne? Ko kin manta shi ɗin ba kowa ba ne gare yaranki, su ne yaranki. Kuka ya ƙwace mata. A'a Ahmad, kar ka yi haka. Cak ya tsaya, jikinsa ya yi mugun sanyi, ya dinka tuna wasu lamura can baya, ya dafe kai. Mima da ke garzar kuka a ɓoye mara sauti ta juya za ta koma ɗaki. Gaba ɗaya ji take duniya ta yi mata zafi, babu Shukuriya, ga wani duhu da ya gilma ta cikin rayuwarsu. Tana da tabbacin da ta nan ko ba ta gyara komai ba, to za ta yi ƙoƙari komai ya zo cikin sauƙi. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanta muku wannan littafi mai suna Yarda Ce Sila.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube.
Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood